Afwan a 'yan uwa, na ƙara dawowa, ɗan ƙaramin almajirin ku ne. To kamar wanda adda mugayen shaiɗanu, za ka ga ko da mace ko namiji wanda ya adda mugayen shaiɗanu, to ɗan uwa za ka rubuta kursiyu ƙafa 213, ƙafa 213. Idan ka rubuta kursiyu ƙafa 213, sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. To insha Allahu akwai wani icce wanda a nan wanda a ƙasar Cote d'Ivoire ya san wannan icce. Da ka zo wurin masu saisa itatuwa ana ce masa suna gwaisai buru, gwaisai buru. Da ka zo wurin masu itace sun san wannan iccen. To za ka so ka so iccen ne, in ka so shi za ka samu ainihin tukunya ta ƙasa, sai ka sa iccen a ciki. Za ka sa wannan ruwa da ka wanke na rubutun, sai ka dafa, ka dinga wanka da shi har tsawon kwana 13. Ana wanka da shi ne tsawon kwana 13. To duk wanda ya yi, ɗan uwa, insha Allahu za ka ga abin mamaki. Wallahi wannan sirri babban sirri ne, ibɗali ne, dafa'i ne, magani ne, kambun baka, mayu ko shaiɗanu, aljanu. Kai duk ɗan uwa, duk abin da gare ka, ka yi ƙoƙari ka gwada wannan sirri. Wallahi za ka fito ka yi godiya. Kuma duk wanda ya gwada wannan sirri insha Allahu zai tarar da abin da mun ka faɗa da abin da ma ba mu faɗa ba, insha Allahu za ya fito ya faɗa. Insha Allahu. Ɗan uwa, ɗan ƙaramin almajirin ku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Kwadi.